Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sauya dubara wajen matsewa ƙasar Venezuela lamba, idan hagu ta ƙi sai a koma dama. A yanzu haka Washington ta mayar da hankali wajen tarewa da ƙwace duk wani jirgin ruwa mai ɗauke da mai daga Venezuela ko kuma mai ƙoƙarin shiga ƙasar. Kuma ba iya man da ke ciki suke kama ba, har da jirgin ruwa ɗungurungun. A yanzu haka sojin ruwa na Amurka tuni suka kama jiragen ruwa guda biyu. Masu suka sun kira hakan da fashin teku. To kafin dai ku ji cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Koriya ta Arewa da Sin, wato China, sun yi gargaɗi game da raɗe-raɗin cewa Japan na shirin ƙera makaman nukiliya. Kasalika za ku cewa Mali, Niger da Burkina Faso sun kaddamar da wata sabon ƙungiya ta tsaro mai kamanceceniya da ƙungiyar NATO ta yammaci. Labaran nan ta akai kenan a cikin shirin namu na yau. Rahotanni daga yankin Caribbean sun nuna cewa rikici tsakanin Amurka da Venezuela na ƙara tsananta, a yayin da Washington ke ƙara tsaurar matakan toshe fitar da man fetur daga Venezuela. A tsakanin 'yan kwanakin nan da so gabata, sojin ruwa na Amurka da ke Caribbean sun kama wasu jiragen ruwa guda biyu da suke zargin cewa na da alaƙa da safarar mai na Venezuela. Washington dai ta kafa hujja da cewa matakan nata na ɗaya daga cikin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma kare karya dokokin takunkumin mai da suka gaba gwamnatin Venezuela. Sai dai masana da masu lura da al'amura na cewa a bayyane ke wannan yunkuri ne da ke da alaƙa ta kai tsaye da man fetur da kuma ƙoƙarin raunata gwamnatin shugaban ƙasar na Venezuela Nicolas Maduro. A ƙarshen makon da ya gabata, wata tanka mai ko kuma ce jirgin ruwa na mai mai suna Bella One ta shiga tsakanin wannan takaddama. Rahotanni sun ce jirgin yana kan hanyarsa zuwa Venezuela domin ɗaukar ɗanyen mai. Jami'an Amurka sun zargi jirgin ruwan da amfani da tutar ƙarya, wato tutar wata ƙasar. Suna nuna cewa sun fito ne daga wata ƙasa amma kuma Venezuela suka nufa. A ƙarƙashin dokoki na ƙasa da ƙasa, irin waɗannan zarge-zarge na baiwa kowace ƙasa damar tsayar da kowane jirgin ruwa domin bincikarsa. Sojojin ruwan Amurka dai sun yi ƙoƙarin tsayar da wannan jirgin ruwa na Bella One, sai dai jirgin ya samu damar tserewa zuwa tekun Atlantika. Amma duk da haka Washington ta ci gaba da tsaron tsaro a yankin, tana mai cewa ba za ta bari jiragen da ke ɗauke da man fetur na ƙasar Venezuela ba da suka kakaba takunkumi ya riƙa shiga yana fita ba tare da sun dakatar da hakan ba. Tun a farkon wannan wata na Disamba ne dai Amurka ta kama wasu tankoki guda biyu na mai, ana kiransu da Skipper da Centuries, bisa zargin cewa suna ɗauke da man da aka hana fitarwa da ƙasar Venezuela. Matakin da yana cikin sabon tsarin gwamnatin shugaba Trump na dakatar da cinikayyar mai da ƙasar Venezuela baki ɗaya. Manufar Washington da ya a bayyane take: katse manyan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na gwamnatin Nicolas Maduro. Ƙasar Venezuela dai ta dogara sosai da fitar da man fetur zuwa wasu ƙasashen, wanda hakan ke matuƙar taimaka mata ta fannin tattalin arziki. Masana sun ce idan aka dakatar da fitar da man gabaki ɗaya, tankunan ajiyar man za su cika, rijiyoyin mai za su dakata daga aiki, kuma hakan zai haifar da gagarumar matsala ga tattalin arzikin Venezuela. Shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump bai ɓoye tsatsauran matsayin nasa ba. A lokacin da 'yan jarida ke masa tambaya ko rikicin Venezuela zai iya rikidewa zuwa yaƙi, ya ce bai cire yiwuwar hakan ba a lissafi, wanda ke nufin cewa hakan na iya faruwa. Waɗannan lafuzza da dai sun ƙara tada hankulan ƙasashen yankin, musamman ganin cewa sojojin Amurka tuni suka baibaye ko ina a faɗin tekun Caribbean. A baya an samu rahotanni daban-daban kan hare-haren sojojin Amurka kan ƙananan jiragen ruwa ko kuma ce kwale-kwale har guda 28 a yankin, kuma fiye da mutane 100 ne suka rasa rayukansu sakamakon waɗannan ayyuka nasu. A ciki har da hare-hare na jirage marasa matuƙa da suka janyo cece-kuce matuƙa a fagen siyasar duniya. A matsayin martani kuwa, gwamnatin Venezuela ta bayyana cewa matakan Amurka ba kuma ba ne face kutse na kai tsaye cikin ikonta a matsayinta na ƙasa mai yanci. Tuni ta fara amfani da nata sojin na ruwa wajen raka tankokin mai, tare da gargaɗin cewa ba za su lamunci tsangwama ba a ruwan da kuma man da suke da yanci da shi. Caracas dai ta ce ba za ta taɓa tsorata da wata barazana ga Amurka ba, kuma ta jaddada cewa mutuncin ƙasar ba abu ne da za a iya ciniki akan shi ko tattaunawa. Masu lura da al'amura dai sun yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba ɗaukar irin waɗannan tsauraran matakai, ana iya jefa yankin cikin haɗari. Kuskure guda ƙalilan na rashin fahimta da manufa a tekun na iya janyo fuskantar juna ta kai tsaye tsakanin sojin ruwa na ƙasashen biyu, Amurka da Venezuela. A halin da ake ciki dai, Amurka na ci gaba da matsi lamba, tana mai cewa ba za ta sassauta takunkumanta ba ko kaɗan, yayin da Venezuela ke ci gaba da jaddada cewa ba za ta ki kare 'yancinta ba a matsayinta na ƙasa mai 'yanci da duk hanyoyin da suka ga cewa ya dace. To a yanzu tambayar da ke ci gaba ɗaukan hankalin duniya ita ce, shin wannan rikici zai tsaya nan iyakan matakai na takunkumai ko kuma yana iya rikidewa zuwa wani babban rikici da zai shafi dukkanin yankin Latin America? Za mu ci gaba da biya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki.
Yanzu kuma za mu leƙa gabashin Asiya, inda ake samun rahotanni na ƙaruwar tashe-tashen hankula, yayin da ƙasar Koriya ta Arewa ta fitar da gargaɗi mai ƙarfi kan abin da ta kira burin Japan na mallakar makamin ƙare dangi, wato makamin nukiliya. A cewar Koriya ta Arewa, duk wani yunkuri na Tokyo da zai iya kai ta ga mallakar wannan makamin nukiliya dole ne a dakatar da shi nan take ta kowace hanya. Pyongyang ta ce wannan barazana ce ba kawai ga yankin ba, har ma da duka bil'adama. Waɗannan bayanai daga Pyongyang dai sun zo ne bayan wani rahoto da yake ikirarin cewa ya kamata ƙasar Japan ta mallaki makamin nukiliya. Yana cewa ƙasar ba za ta ci gaba dogaro da wasu ƙasashe ba wajen samun tsaro. Koriya ta Arewa dai ta jaddada cewa idan har ƙasar Japan ta mallaki makamin nukiliya, to ƙasashen Asiya fa za su fuskanci babbar gasa a fannin mallakar wannan makami, kuma abu ne da zai shafi rayuwar duk wani ɗan adam da ke wannan duniyar. Ta kuma yi kira ga manyan ƙasashen duniya da su dakatar da Japan daga mallakar wannan makami na nukiliya ta kowace hanya. A yanzu kuma ƙasar Sin, wato China, ta shiga wannan muhawara. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar da gargaɗi mai tsauri ga Japan sakamakon wannan rahotanni. Ta ce abubuwan da ke faruwa na tayar da hankali ƙwarai da gaske, kuma suna nuna wani muhimmin sauyi mai haɗarin gaske a tunanin tsaron Japan. A cewar Beijing, a yan shekarun nan ƙungiyoyi masu ra'ayin dama, wato far right, suna ta matse lamba game da Japan lallai ta faɗaɗa ƙarfin sojinta. Ta ƙara da cewa kalaman da manyan jami'a ofishin Prime Minister Japan suke yi kan batun mallakar makamin nukiliya sun bayyana cewa wannan ɓangare na tura Japan zuwa ga sake gina ƙarfin soji da kuma sake ɗaukar makami. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin ta ƙara da cewa wannan mataki na nuna cewa lallai kalaman da Prime Minister ƙasar Japan Sanae Takaichi ta yi akan Taiwan a ranar 7 ga watan Nuwamba san ba kuskure ba ne. Beijing dai ta buƙaci ƙasar Japan ta bi dokokin duniya da kundin tsarin mulkinta, ta daina ayyukan tayar da hankula da batun nukiliya, ta guji ƙoƙarin ƙalubalantar tsarin duniya wanda aka shimfiɗa bayan yaƙin duniya na biyu, kuma ta guji bin duk wata hanya mara kyau. Ƙasar Japan, wanda ita ce ƙasa ɗaya tilo ta taɓa fuskantar harin makamin nukiliya a yaƙin duniya na biyu kuma a tarihin duniya, ta daɗe tana bin ƙa'idojin rashin mallakar makamin nukiliya. A sakamakon hakan ne waɗannan kishin-kishin na cewa Japan ɗin na shirin mallakar makamin nukiliya suka haifar da cece-kuce a fagen siyasar duniya da diflomasiya. Japan da ta mayar da martani ga waɗannan zarge-zarge. A inda yake jawabi a wani taro na manema labarai da suka saba yau da kullum, babban sakataren majalisar ministoci ta Japan ya ce gwamnatin ƙasar su ta san da waɗannan rahotanni.
報道については承知を
Eh, mun san da waɗannan rahotanni, amma ba za mu yi tsokaci ba akan ko ɗaya. Gwamnati dai na ci gaba da manufofinta da ka'idoji guda uku na rashin amfani ko kuma mallakar makamin nukiliya wanda aka samar tun bayan yaƙin duniya na biyu. Kuma wannan matsayi ne da ba zai taɓa sauya ba. Bugu da ƙari, kasancewar Japan ƙasa ɗaya tilo da ta fuskantar harin makamin nukiliya a lokacin yaƙin, muna da niyya a bayyane na yin aiki tare da al'ummar duniya wajen ƙarfafa tsarin yarjejeniyar hana yaɗuwar makamin nukiliya domin rayuwa a duniya ba tare da waɗannan makamai ba. A gefe guda kuma, ana kyautata san cewa ƙasar Koriya ta Arewa na da makaman nukiliya da dama, kuma ta gudanar da gwaje-gwajensu da dama a baya tun bayan wanda ta yi a karon farko a shekarar 2006, duk da takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakaba a ƙasar. A Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba, mataimakin ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa ya bayyana cewa sam Pyongyang ba ta da wata niyya na watsi da makaman nukiliyar ta. Sai gashi a cikin wannan yanayi ne kuma Koriya ta Arewa ke gargaɗin cewa Japan kada ta sake ta mallaki wannan makami. Wannan kamar a ce mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi. To yayin da dai ake ci gaba da sanya ido sosai a yankin, rashin yarda na karuwa, kuma fargabar gasa wajen mallakar wannan makami na nukiliya a Asiya na ƙara ƙarfi, a yayin da daidaiton tsaro a yankin ke fuskantar matsin lamba. A nan yammacin Afirka kuma, a zamu leƙa yankin Sahel, inda ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin soji, Nijar, Mali da Burkina Faso, suka kaddamar da wata sabuwar ƙungiyar ƙawance ta soji, wanda suka ce sun tsara ta ne bisa tsarin ƙungiyar NATO ta yammaci. Ƙasashen uku dai sun haɗa rundunar sojin su guri ɗaya, suna kiransu da sabon ƙarfi, sun sanya musu suna da United Force of the Alliance of Sahel States. An ƙaddamar da wannan ƙungiya ne a hukumance a ranar Asabar a wani sansanin soja na sama a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Ministocin tsaro da ƙasashen uku sun samu halartar wannan taro na ƙaddamarwa. Jami'an sun ce ƙungiyar, wacce ta ƙunshi dakarun soji kimanin 5,000, an ƙirƙire ta ne domin yaƙar ta'addancin a yankin, tare da kafa cibiyar umarni ko kuma ce headquarter guda ɗaya tilo a birnin Yamai na Nijar, inda za a baiwa Janar Eduardo Tiore daga birnin Burkina Faso jagorancin rundunar. A cewar jami'an ƙasashen uku, kwancen nasu zai hada da ƙarfi ta sama, musayar bayanan sirri da kuma ayyukan soja na haɗaka a kowane ɓangare ko kusurwa na ƙasashen uku. Manufa ita ce kai har-haren haɗin gwiwa akan iyakokinsu domin murƙushe ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke da alhakin kashe dubban mutane a faɗin yankin. Sabuwar ƙungiyar dai ta zo ne a wani lokaci mai muhimmanci, yayin da ake cewa Faransa na ƙara ƙarfafa dangantakarta da Najeriya.
A farkon wannan wata ne sojin Najeriya suka daƙile wani yunkuri na juyin mulki a ƙasar Benin da ke makwabta. Najeriya dai ta ce ta yi hakan ne bisa roƙon da Benin ta yi, ta kuma cika duk wasu ƙa'idodi da sharuɗa na tsaro a yankin. Yayin da a ƙasar Faransa ta yi kirarin cewa ta bayar da tallafin kan aiki ga wannan muhimmin aiki da Najeriya ta yi. Masu kan al'amarin dai sun ce hakan san bai yi wa ƙasashen na Sahel daɗi ba. Rahotanni sun nuna cewa ƙawancen zai aiki ne ba tare da bin tsarin tsaro na ƙungiyar yankin ba, wato ECOWAS. Dalili kuwa shine Mali, Nijar da Burkina Faso dukkansu sun fice da ƙungiyar ECOWAS bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen uku a baya. Bayan juyin mulkin, ƙungiyar ta ECOWAS ta kakaba dukkaninsu takunkumi, wanda daga bisani bayan an kai ruwa rana ta ɗage su. Bayan haka, a watan Satumba ƙasashen uku sun sanar da ficewarsu da kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya ICC. Suna masu kiran kotun da sabon kayan aikin sabon tsari na mulkin mallaka.
Cependant,
Kotun ICC ta gaza magancewa da hukunta batutuwa na laifukan yaƙi, laifukan cin zarafi na bil'adama, laifukan kisan ƙare dangi da laifukan kai har-hare. Bisa ga wannan dalili, gwamnatin Burkina Faso, Mali da Niger a matsayinsu na mambobin ƙungiyar tarayyar ƙasashen Sahel suna masu sanar da jama'ar tarayya da kuma al'ummar duniya game da shawarar da suka yanke ta jaddada ikon kai, sun fice daga yarjejeniyar Rome ta kotun ICC.
Des crimes d'agression avérés.
Duk wannan da yana zuwa ne a wani lokaci na matsin lamba da ƙasashen duniya da ke karuwa. Amurka ta faɗa takunkuman tafiye-tafiye kan ƙasashen da ke da alaka da wannan ƙawance, Burkina Faso, Mali da Niger. Yanzu suna fuskantar cikakken takunkumin shiga ƙasar Amurka, ciki har da dakatar da bayar da visa bisa zargin damuwar tsaro. A halin yanzu kuma tashe-tashen hankula da ke da alaka da ta'addanci na ci gaba da yaɗuwa a yankin na Sahel, ba ma yankin Sahel kaɗai ba, a faɗin yammacin Afirka. A ce wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, a yanzu haka yankin na Sahel shi ke da kusan rabin duk wasu mace-mace da ake a duniya sakamakon ta'addanci. Rahotannin sun kuma nuna cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun kashe mutane fiye da 77,000 a har-har sama da 28,000 tun daga shekarar 2019. Mali, Nijar da Burkina Faso da yanzu ce suna ƙoƙarin dawowa da ikon tsaronsu da makomarsu a hannunsu. Masu nazari dai na cewa wannan sabon ƙawance na iya sauya yadda ake gudanar da yaƙe-yaƙe a yankin na Sahel. Abinda har yanzu ba a sani ba shine shin wannan ƙawance na iya murƙushe har-haren na 'yan ta'adda ko kuma zai ƙara zurfafa rarrabuwar kawuna a tsakanin ƙasashen yankin. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.